Assalamu alaikum masu sauraron mu. Barkanmu da sake kasancewa da ku a cikin cigaban labarinmu mai suna Murucin Kan Dutse na marubuciya Zainab Idris Makawa, wanda yake zuwar muku daga Dausayi TV Channel. Tare da ni mai gabatar muku, Maman Al'amin. Ya ɗebi abincin ya kai bakin shi tare da kaɗa kanshi ya ce, haƙuri na yi dama, don ba na son wani abun da zai haɗa ta da wani har ya kai mu ga samun saɓani da ita. Kin ga haƙuri na ya ci a kan yarana. Za ta iya kallon idona ta ce wai na fifita su da ita. Ita har yaushe ta shigo gidan da za ta iya faɗa min haka? Ko ku da ke gidan yau akwai wacce ta isa ta ce don me zan wa yarana gata? Don me na wa yarana gata? Da na niyyar yi ita kuma wannan munafukar har da biye mata. Su zauna suna wannan irin maganar haka. Ko ita ta ci albarkacin iyaye da yaranta ne a gare ni, da duk wani makircin ku na ba ni haƙuri haka ba zai taɓa tasiri a kaina ba. Na ce cikin marairaicewa, Daddy, mu mata sai haƙuri, yanzu ai ta gane kurenta. Ba daɗi ne a ce an yi aure ko shekara ba a yi ba an rabu. Ya ce ke za a zaga ko ni Rahama za ta. Ya ce ke za a zaga ko ni Rahama? Zama da wannan yarinyar mai jiran cin gado na gama shi, don dama ni na san abin da nake zama da shi ba wani ba. A dai yi haƙuri Daddy, mu mata ai afuwa haka nan har ta sake. Har ta sake bai tanka ni ba, ya ci gaba da cin abincin shi ba tare da yi wata magana ba kuma. Can ina dai zaune shiru na je ya ce da ni mutanen gidan su Sa'ade sun shigo kuwa gidan nan, dan na ji suna ƙorafi wai ba a kai musu Amira ɗin ba wurinsu. Na ce suna da gaskiya ai Daddy, shi yasa na ce da kai tun zuwan mu a bari ta je ta ɗan kwanar musu biyu can su ganta. Sai da ya kurɓi ruwan da ke aje a gefen cikin kwaf ya ce da ni, wurin wa kike ganin zan iya tura ta a cikinsu? Mutanen da suka nuna ba su ma san da zaman yaran ba a duniya, wa kika taɓa gani ya wanko ƙafar shi ya zo gidan nan da sunan ya zo duba su a cikinsu? Na ce wannan kuma ruwansu ai tunda su ne suka yi watsi da zumunci, dan ba su san falalar shi ba, su da ba su bar ɗiyan 'yar uwarsu da ta bari a duniya ba, sun yi watsi da su don wata manufa da ke gare su. Ya ce wani manufa ne? Ina dai kan su riƙe Amira ɗin ne, ni kuma sun san ba yarda zan yi da hakan ba, ita ce ma dai ba 'yar goyo ba. Dan ba dan ke ba waye zai iya riƙe ta irin yadda ta so mayar da kanta a baya? Abin ya dame ni sosai a lokacin. Ban da yadda zan yi ne kawai idan na ganta a lokacin. Ba laifinta ba ne, na ce da shi, akwai ƙuruciya da kuma zuga. Ana faɗa mata maganganun da ba za su fishe ta ba, ita a ganinta ta ɗauka so ne. Yanzu ai ta gane gaskiya, ita da bakinta na ji suna hira da Mama Altine irin maganganun da suka yi ta faɗa mata, ba don Allah ya gyara ba, ai lalata ta suka so su yi kawai. Amma shi yaro ina ya san wannan irin ra'ayin da suke ta koya mata kan ta ƙi ubanta da 'yan uwanta. Ni fa shi ya sa Nasir da Jiniyo har gobe nake son rayuwarsu. Don tun uwarsu na raye ba su taɓa nuna min ko yarana wani bambanci ba. Dama shi ɗa namiji haka rayuwar shi yake, sai ƙalilan ne ake samu da wani halin na daban. Bari da su, ai za su sha mamaki na, don ko da ita marigayiyar take a raye, me suka mayar da ita a cikinsu in ba suna son abin hannunta ba, za su zagaya ta? Za su zagayo ta. Daddy, ba za mu bi ta nasu ba, a zama ɗaya. Zan kai ta anjima idan an gama kamu sai ta kwana a wurinsu. Zuwa gobe ko jibi sai ta dawo. Ka ga ai an dai wuce wurin, ba shi kenan ba. Ya ce idan kin ga hakan ba matsala shi kenan, amma ni na so ne kawai a share su. Na ce kada ku zama ɗaya da su Daddy, bari dai kawai na kai ta da dare gidan Anty Amina, sai gobe kuma na tura ta je can babban gidan ta wunar masu. Ya ce ya yi idan ba zai kawo matsala ba. Na ce insha Allahu. Ba komai. Shigowar Hindatu falon ya ɗan katse hirar da muke yi, take cewa ashe kina nan ne? Na ce da ita i kawai. Na fara tattara kayan da ya ci abincin don na ba su wuri, sai na ji ta ce ashe yau Zulfa za ta dawo gidan, shi ne ba a faɗa mana ba. Hindatu, kina da hankali kuwa? Ko kuwa raini ne ya kawo hakan tsakaninmu? Matata don za ta dawo za ki ce wai sai na faɗa miki? Ke lokacin da kika tafi wa na faɗa wa cewa za ki dawo gidan? Ko akwai wacce ta biya min sadakin wata a cikinku ne? Fice min daga falon nan, 'yar rainin wayon banza kawai. Ni dai ficewa na ina jin yadda yake zaginta, a raina na ce wannan kuma ta ɗauko wa kanta wani sabon fitina a zaune ana zaune ƙalau. Na koma na samu wasu baƙin sun shigo gidan nan muka baje ana hira, su Zara na ta faman shirin biki da za a yi da ƙarfe 5 na yamma ranar. Mun kai wani lokaci sai ga su Anty Amina da Anty Maryam sun shigo. Nan muka tare su cikin mutunci, na sa Gajiya ta kawo musu abin taɓawa.
Bar shi, in ji Maryam ta faɗa cikin rashin damuwa. Na ce a dai kawo masu su taɓa. Anty Amina, yau fa a gidanki Amira za ta kwana, na ce da ita. Ta ce cikin yatsune fuska, ai mu darajar mu bai kai a ce za a kawo mana 'yar mu gare mu ba. Dan yanzu kin fi iko da ita ai. Na ce haba anty, ni na isa. Dan dai kawai ba mu kusa ne, kin san aiki na ba lokaci ke gare shi ba. Ita kuma Aminan tana karatu ne kun sani. Yanzu dai ba shi ba. Mun zo ne mu ji abin da ake ciki tunda mu matsayinmu bai kai na a neme mu ba. Mu san komai a kai. Mun ga idan mun ƙyale ki za ki yi mana rufa-rufa ba zurfi ne ki rufta ciki ga komai dan kina ganin kin fi kowa wayo. Na ce haba dai anty, me ya zafi haka kuma? Ai abin bai kai can ba, duk abin da ake ciki ina kiran Anty Asma'u na faɗa mata komai. Balle ni ai komai shi ya saya da kanshi ya kuma tura a gyara mata ɗakin ta can Bauchi. Baka ji ba? Ina ruwan an haifa maki jari, ashe ai jere kin saka a mata. Ba mu sani ba mu, in ji Anty Maryam. Ta ce anty, ai sai ki tashi mu tafi.
Wannan ta riga da ta mamaye komai, ba komai za mu gane ba, sai dai shi mai gidan ya kamata mu gani. Sai dai ki sani duk cin amana da kike wa yaran nan a kunnuwan mu yake, in zalunci abin yi ne sai ki hau ki zauna. Ga yaran nan kin wa uwarsu ma da ta kafa ki balle mu ɗin. Wasu hawaye ne suka zubo min, na ce cikin kuka, haba Anty Maryam, ban taɓa zaton irin wannan sakamakon a gare ku ba wallahi. Muryar Zahra ne na tana faɗin, meye na kuka a nan doctor da har za ki tsaya kina zubar da hawayenki a banza? Ɗiyar da aka bari ai ba ke kaɗai aka bari ba. Wa ya nuna nashi ne har ya san da zamansa a gunki? Sai yanzu ne da ake ganin sun zama mutane
aka san da su ko me da za a zo ana faɗa wa mutane wani magana can mara tushe. Ke kuma Asuwa, wai wa kike a cikin magana?
Ko karan kaɗa miya baki kai ba a zance na da haka ki ja bakin ki ki shiru a maganar mu. Ai kuwa nan faɗa ya tashi a tsakani, sai ga Suwaiba ta fito daga ɗaki ita ma ta saka baki. Aka a jasa a jasa Anty Amina ɗin faɗa suke sosai da gori a tsakaninsu. Sai ga Amira ta fito da abokanta don jin hayaniyar da ya yawa, tana ganin ina kuka ta nufe ni. Bata nufe su ba tana faɗin, "Mommy, me ya same ki? Me ya faru haka ne? Kuma ina ɗazun nan kike cewa zan tafi gidansu na kwana." Sai na ce ba komai Amira. Ina share hawayen da ke fuskata, ba komai, kamar 'yan uwayenki ne suka zo suna zarginta. 'Yan uwayenki ne suka zo suna zarginta wai ta karkace komai, ta hana su shiga harkar bikinki, in ji Suwaiba take faɗin haka nan a hasale. Kamar ya? Ta ɗaga kai tana kallon inda suke tsaye suna faɗa. Take cewa, dama wa ake sanya min wannan abun bayan momi? Ina da wata uwa ce da ta fi min momi ne yanzu? Ni fa yanzu ba zan yarda ba, dan yanzu ba irin da ba ne da ake faɗa wa mutum magana yana yarda. Amma me momi ta rage mu da shi a duniya, ni da ƴan uwana? Ke rufa mana baki shanyayyen banza kawai, da ku da uban naku duk an shanye ku. Ba ku da na faɗi a kanku. Duk dukiyar uwarku da ta bar mai an handame. Mama ya sani ko yanzu babu komai da ya saura gare ku. Haba Mama Amina, wannan bai dace ba gaskiya, kuɗin dama kuke magana ai ba hannunta yake ba. Ku je ku samu Daddy mana, shi da komai ke gurin shi. Amma za a zo a saka min mom a gaba da wannan maganar haka? Kai, wai me ke faruwa haka ne a nan? An yi taron arziki za a kawo mana fitina kuma ana zaune ƙalau. Wai me ke faruwa ne wai? Ga su nan, gara dai da ka shigo don wannan abun bai yi ba gaskiya. Yarinya tana iya ƙoƙarinta da yara amma babu kunya kun zo mana da zancen wai dukiyar yara. Idan an ba ku dukiyar me za ku yi da shi? Ba ku za a yi ku riƙe ko me? Mama Altine ce da ranta ya ɓaci take faɗin wannan maganar cikin ɓacin rai. Da damuwa Daddy ya juya gunsu ya ce, dukiya, wane dukiya kuma? Maryam ta ce na yaran mana da muka ji an ce wai an fitar masu kwanaki. Shi ne muke son jin idan wannan mai wawasan bata wawashe musu ba. Ke kuma tsohuwar munafuka Atine da kike wannan magana dan an shanye ki, an gama da ku ana baki na goro idonki ya rufe har kike wai ana zaune ƙalau. Kai ku dakata don Allah. Ba wacce za ta shigo min har cikin gidana ta zo tana son ciwa iyalina mutunci a zauna ƙalau. Dama ai na faɗa miki ke da kike ɗaukar su wasu tsiya, ko ‘'yar uwar nasu da ke da yaya ta ƙare da su, sai yanzu ne kuka santa ta bar baya a duniya? Wa ya taɓa zuwa da sunan ya zo gidan nan don ya ga yaran da ta bari? Sai yanzu? To bari ku ji na faɗa muku. Idan ba girma da arziki ne zai kawo ku rin wannan sha'anin ba, na roƙe ku da ku zauna a gidajenku daga yau. Idan yaran suna so za su tafi inda kuke amma ba a gidana ba. Ku fice min gida, idan fitina ya kawo ku, ai akwai hukuma sai ku kai ƙara.
Sai ku kai ƙarata can, ina jiran sammacin ku. Ya nuna musu hanya da su fice mai a gida, nan suka fara sakar mai baƙaƙen maganganu, suka fice daga gidan a fusace. Suna fita Hajiya Harka tana shigowa nan take samun labarin abin da ke faruwa a gidan, ta ce kayya, ai dama an ce tana gidan haka ya faru da sun ji magana. Wa ya hana zama lafiya a tsakanin marigayiya da Rama ba su ba? Ta kasa gane ba son ta suke tsakani da Allah ba, a kullum cikin zuga ta suke. Da ta yi rashin mutunci a ɗakinta, don suna hasada da baƙin ciki da samunta a cikinsu. Ina kafin ta mutu ta gane gaskiya nan ta mutu, ba kunya suka wawushe abin da ta bari a ɗakinta. Yanzu kuma sun dawo ɗan abin da ya saura ga yaran su kuma wawashe shi a tsakaninsu. Na ce wallahi Hajiya ni ban taɓa kai zuciyata a irin wannan abun ba a rayuwata. Duk abin da zan wa yaran nan tsakanina da Allah nake musu. Don ina kwaɗayin samun lada a kansu, balle Allah na tuba har anti za ta bar baya. Na ce ni Rahama wai na gaji da su ko na watsar da su don ina butulu ko me. Kuma duk abin da zan yi fa tare da sanin Anty Asma'u nake yin shi a gidan nan don kafa shaida irin haka dama. Ko ba shaida ba Rahama, sai maƙiyin Allah zai ce ga sharrinki a kan yaran nan a gidan nan wallahi. Sai da lokacin fita ya yi aka sassauta maganar, daidai lokacin kuma Hajiya Dadi ta shigo gidan kan maganar. Ita ma ta ce za ta tafi har gida ta same su ta yi musu tas. Yara dai nasu ne. Su da ‘yar uwarsu ta mutu suka kasa riƙewa har suna da bakin zuwa yin wani magana yanzu don ba su da kunya ko me. An dai ba ta haƙuri, na haɗa mata duk wani abin da za a raba gun kamu aka kai mata a mota suka tafi. Ko ba komai dai na ji daɗi tun da ni kaɗai suka sama, ba wani abin da zan iya yi a lokacin sai kuka don takaici. Amma Allah ya rufa min asiri a gaban mutane suka zo min kuma sun ji magana sosai ranar. An yi kamu, an ci an sha, komai ya yi kyau yadda ya dace a yi. An tafi da daɗin rai a gidan. An bar min 'yan gidan muna ta ƙawar da kayan da aka fitar. Da dare misalin ƙarfe 9 sai ga su Anty Asma'u sun shigo gidan, sun zo ba da haƙurin abin da ya faru. Don ashe Dadi ya tafi wurin wani ƙanin mahaifinsu ya faɗa mai. Shi ne ya kira su ɗaya bayan ɗaya yana musu kashedi a kan gidan Dadi tare da faɗa musu abin da su Anty Amina suka zo suka yi. Sun ba ni haƙuri, na ce babu komai, ai zama tare ne ya kawo hakan. Take cewa don Allah a ba wa Dadi haƙuri don tana mai jin nauyin shi da kunya su haɗa ido don ba su da bakin magana a kan zancen ɗin. An riga da an ɓata zance. Da haka dai da za su tafi suke cewa sun ji an ce za a taimaka a kai musu amarya ta kwana, don Allah kada a bi ta zancen nasu. Na aika aka kira Amira ta zo, sai dai tana zuwa ta nuna ba za ta tafi ba. Da lallashi da komai ta shirya suka tafi da ita. Su Suwaiba na faɗin wai don me zan bari a tafi da ita, yin hakan kamar na nuna jin tsoron su ne ai. Na ce haba, hakan ai ba komai ba ne, ɗiyarsu ce fa. A bar ta ta san iyayenta, ta san darajar su tun yanzu don 'yan uwan uwa ba wasa ba ne. Dama su ne suka watsar da yaran har hakan ya kai ga faruwa. Amma ai ta san Anty Asma'u don idan muna waya tana kusa nakan ba ta su gaisa da ita. Ta ɗan tambaye ta wasu abun game da rayuwarsu. Sai ga shi kuma bayan tafiyar su da yarinyar washegari Dadi ya same ni da nashi faɗan. Don me zan tura Amira wurinsu tunda ba su da mutunci. Haƙuri na fara bashi, na ce Dadi ‘yarsu ce fa, dole ne ko yaya ne su san su don jininsu ne yaran. Ya ce da ni cikin ɓacin rai ke. Sai na yi shiru ido rufe ya hau ni da faɗa a kan na je na dawo mai da ‘yar shi kafin raina ya ɓaci. Inda yake shiga ba nan yake fita ba. Sai da Mama Altine ta ba shi haƙuri tare da faɗin bari ta tafi ta ɗauko Amira ɗin tun da safe. Abubuwa duk sun taru sun min yawa a kaina, ta ko'ina babu daɗi a gare ni kan wannan magana. Don Dadi ya rufe idanuwan shi ya min tas a kan 'yan uwan Anty Sa'ade. Yadda Mama ta faɗa hakan aka yi, don tun da safe ta shirya nasa ta shirya direba ya kai su ita da Mama Abu matar mai gari da gwaggon Dadi da take zuwa gunmu akai-akai idan muna Kano. Sai da aka kwasa da su don gidan Anty Amina suka fara zuwa, ta ce ba za su ba da ita ba sai gobe za su dawo da ita ɗin. Amma Mama ta faɗa musu cewa idan har ba su bayar da yarinyar ba komai ma zai iya faruwa a kan maganar. Haka dai dole suka ce yarinyar tana gidan Maryam, daga gidan Maryam aka kira.
Asma'u ita ce ta ba da Amira ɗin suka dawo da ita gida tare da su. Har lokacin raina ba daɗi ga jama'a da suka taru da ni a gidan. Za ka ce ko 'yar ciki na ce ake wa aure a lokacin. Irin yadda 'yan uwana suka yi min kara a bikin. Sai dai 'yan uwan marigayiya sun kawo min cikas a rayuwata kan zargin da suke min na wai na yi rubda ciki da dukiyar yaran 'yar uwar tasu. Kamar yadda Dadi ya ɗauki zafi, ni ma haka na ɗauka da shi, don ban ƙara bi ta kanshi ba tun wannan lokacin. Ban san me ya gani ba, da dare ya aiko kirana ina zaune tare da su Mama Suwaiba. Tana ta faman haɗa kayan da za a kai gidan iyayen mijin Amira na gara a cikin manyan robobi. Dan da safe za su tafi da kayan Bauchi. Mutum biyar aka zaɓa da su za a tafi: Aisha, sista ɗin Dadi da Fatiman shi. Sai Asma'u sista ɗin anti don ita kaɗai ta ce za ta tafi. Sai Zara, yanzu ga Suwaiba ta ce za ta tafi ita ma. Don mota biyu za su yi amfani da shi. Sai da na ɗan ɓata lokaci na miƙe na tafi inda na same shi tare da Zulfa a zaune tare da shi. Sallama ne musu tare da gaida Dadi ɗin, sai Zulfa take tambaya ta yaya na ji da jama'a ɗazun. Ta shiga an ce min na ɗan fita ba na ciki. Na ɗan ɓata rai na kai zaune ina faɗin wallahi fa mun tafi wurin mai aikin cincin ne. Tana son kawo mana cikas ga aikin bayan mun yi da ita. A yau muke son mu kammala komai, gobe za a tafi da su. Take cewa da ni ai haka mutane suke wani lokacin ba su da alƙawari. Na ce ai ta yi mana don har ta aiko da shi ko tun ɗazun. Yanzu ma haɗa kayan muke yi aka kira ni. Ta ce wai ga shi har kin wani faɗa kin rame, kina ko samun cin abinci kuwa doctor? Murmushi dai na ce da ita ina na ga ta zama na ci abinci idan ban ga an kammala komai ba. Ta ce ai shi ne an ce rana ba ta ƙarya sai dai uwar ɗiya ta ji kunya, in ji manya. Wasu uwar ɗiyan kam a tsaye suke idan tun da safe ban ga kin zauna ba ga jama'a sun taru. Haka abin tubarkalla wallahi. Na ce gaskiya mutane sun yi ƙoƙari sosai wallahi, don haka ne kawai za a yi wa mutum a nuna mai so da ƙauna. Ya san cewa shi ɗin ɗan dangi ne ta ko'ina. Mun dai ɗan taɓa hira a kan bikin da ita yana ta faman aikin shi bai tanka mana ba, sai jan na ci ya ce da mu, Na ga ai su Suwaibanki sun shigo da wuri haka, abin ya ban mamaki. Na ce ai dole ne su zo Dadi, wa nake da shi bayan su? Ranar wuya aka ce sai na ga sai in ji Zulfa. Ranar wuya aka ce sai naka, in ji Zulfa. Sai Dadi ya ce ga wanda ya san da hakan ko, na ga wasu na jikina ne amma suna ja baya ga bikin. Sai duk muka yi shiru saboda mun fahimci inda maganar shi ya dosa a lokacin da Zulfa yake wannan magana ɗin. Ya ce dama na kira ki ne na ji su waye za su tafi gobe, sai kuma jibi ɗin. Idan za a kai ta da su wa za a yi tafiyar kuma. Na ɗan yamutsa fuskata da babu saki a cikinsa na ce to dama dai a goben sai na lissafo mai masu tafiya kai kayan. Na ce jibi ɗin dai ne ban san masu zuwa ba. Don kowa na son zuwa ya ga ɗakin nata a can. Ya ce ba gaskiya ba ne ba, kin san dai ba za a kwasa a kai musu ɗawainiya ba can kuma da yawa. Na ce ai yanzu sai ka faɗa kowa ya ji. Ya ce ba manya ne za su tafi ba idan za a je ɗin. Na ce ai yadda ka ce haka ne za a yi. Amma magana yana hannun Aisha da Fatima don su ne masu gudanar da komai. Na gani yanzu don ni ba zan iya ba saboda kowa abin da ya kawo shi kenan. Ya ce to ji nan, kada a wuce mutum 10 dai, kuma a tabbatar da an tafi da Mama Laraba da Mama Altine idan za a kai ta ɗin, don hankalina ya fi kwanciya da su a ciki. Na ce zan faɗa wa Aisha ɗin don yanzu ta fita ta tafi wurin matar da za su ɗauko don gyaran amarya ɗin. Ya ce gyara, wane irin gyara kuma? Ni dai murmushi na sai Zulfa ne ta ce da shi kai dama ka ɗauka haka ake dunƙule mace a kai ta gidan mijinta kai tsaye ba wani ɗan kwaskwarima tare da ita. Balle wannan amaryar 'yar gata, duk ƙawayen uwarta masu ido a buɗe sun san komai, ko su da kansu za su iya mata komai ai. Na ce kai haba dai abin ya zama sharri kuma ai anti. Gyara kan Amira ta sha shi, sai dai mu ce Allah ya ba da zaman lafiya kawai. Na ce a kasalance shi kenan ni zan tafi don aiki muke a can. Aka kira ni yanzu ɗin. Ya ce tunda kika ji na kira ki ai kin san magana zan yi da ke ko? Na ce na ɗauka wannan maganar ne kawai ai. Ya ce to ba shi ba ne, zauna ki jira ni. Ina zuwa. Sai ya ci gaba da aikin shi kawai. Dan lokacin kaɗan Zulfa ta miƙe tana faɗin bari na je na duba yaran nan don yanzu na san suna can sun min kace-kace da ɓangare na. Ta miƙe ta fice ta bar ni zaune a wurin, tana fita yake cewa da ni komai dai ya kammala kenan ko? Dan ban ji kin ce da ni komai ba again. To.
Don masu sauraro, a nan za mu dakata. Ku ci gaba da kasancewa da Dausayi TV Channel. Tare da ni mai gabatar muku, Maman Al'amin.